Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara, yara su tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban kasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana.
Anya ba zan zagawa kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki.
Ai ba Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Wanda bai san me yake ba. Yalla gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin ai ba na gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dat.
Maƙaryaci.
Haba ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. La yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, ya nake jin kukan akuya?
Ƙarya yake, ina mai dile.
Kaji zuƙi ta mai gandun ƙarya daga taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy? Is Dumus. Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Na actually ni dai zan karanta Injil.
Engine?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bayanin gudunmawar da kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M. Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak.
Kai da kai kai da wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwa na da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi kai da shi kasuwa in karɓi kuɗi.
Kaiwa Allah, kaiwa Allah, kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari. In kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana shaga zufa? Na yau akwai AC a wajen.
Kin manta daga inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Ɗinka ya kama 40,000.
Eh? No.
Wani irin suna za mu samu a jikin receipt ɗin nan?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M. Kumo.
Dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya tana ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Burnewa. Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara.
Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe yana gani na sai ya fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa yana gani na nan ma sai ya fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba?
Kisan
Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za in fassara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jininsa ne, shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da kare na kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan hutu. Kisan hutu.
Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka, baya son damuwarka.
Nabi, ba ka ganin yadda abokanka suke yi da iyayensu ne?
Abba, in na girma zan kai ka Maka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada.
Kisan Hutu. Kisan Hutu.
Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa. Katafaren kamfanin da ya ƙware kan shirya fina-finan Hausa, wato Ɗan Hajiya Film Production. Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya, Nazir Ɗan Hajiya ke gabatar muku da fim ɗin
Kisan Hutu. Kisan Hutu. Kisan Hutu.
Na gaya miki matsalar da ke damun yaran na a ƙwaƙwalwarsu take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje aje a mai magani.
Ciwon ƙwaƙwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Suke ni.
Bari in gaya maka wata magana.
Kisan Hutu. Kisan Hutu. Kisan Maji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji.
Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi.
Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili.
Kisan Hutu, labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru Ɗan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira.
Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba.
Gaskiyar ko kashe ka.
Ka kashe ni, Nabil? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni. Ka ci gaba da taɓa ni.
Kisan Hutu, shirin Naziru Ɗan Hajiya.
Zan canza ma ne, kai ya dace ka zama ku.
Wajen Hajiya za ka sha miyar kainuwa. Magida a wannan mutum lokacin da ya zo sai muka yi tunanin idan dare ya yi zai zo ya cuta da kai, shi sa muka kula shi a ɗaki.
Ashe kuna da ɗaban su ne. Kaga shi kaɗai gashi akan ɗan babu mai kamar bako, ɗan baba mai kamar baba.
Will you marry me, Salele?
Mari fa kika ce?
Yes. Will you marry me?
Kin san hannun mu ko hannu ne na manoma.
Ka samu wuta kawai.
Kana so ka kashe ni koko? Your directive sai labai. Put me fire and put you order. Fire! Fire!
Ladan Noma.
Zan kore ku yanzu.
Sack them all!
Blessed with a beautiful and classy wife, having wealth and influence, a man surrounds himself with so much protocol. A cook, chauffeur, security guard, personal assistant, et al.
A guri fa za ku yi, Allah ya mai.
Ah, baka nemi zaman lafiya ba fa. Samuel, Samuel. Wannan kamar rashin hankali. Ka sha mutum kuma ka rube shi, ka hana shi magana.
Ladan Noma.
A 1845 je Ingila. Baba ne ya kashi baban ka bika duniya ba.
Ladan Noma.
Kana da mata?
Gwauro ne ni, IMA Bacalo. Ga amarya ga ango. Amarya ga ango, ga amarya ga ango.
Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma. Faded Production presents yet another wacky comedy. Ladan Noma.
Lada ya yi lada a mai sikin yi gata. Bikin zuwa an kaɗe a bai suwawa. Yau amarya ca ɗinki su o sai da man da o. Sa amarya a sha zuma su kuɗa sai kunin gyaɗa.
Noma, starring the delectable Juliet Ibrahim, first time in a Kannywood movie, alongside Rabiu Doshi, Halima Atete, Rabiu Rikadawa, Mikael Ibn Hassan, Suleiman Bosho, Baban Chinedu, and others. Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma.
Yau zan nuna maka ni nake iko da kai, ba kai kake iko da ni. Sai na raba kanka.
Allah ya isa ban yafe miki ba. Ina cikin fushin ku. Allah ya isa ban yafe.
Wannan ma ya zance ne a sauke wa mutum nauyi ya mutu, wallahi tallahi aka wasa zan kyatta a shana. Tashi da kowa.
Ladan Noma, an Uzi concept movie. Ladan Noma, written by Awad B. Yakasi. Co-produced by Nazir Danhajiya. Ladan Noma. Ladan Noma. Produced by Abba Miko Yakasi and directed by Mr. Dimage.
Duk an ci amana da cin amana ƙarya ne.
My sweet.
Ladan Noma. Get set to crack your ribs again with this comic crapper.
Mijin mace biyu, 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 mijin mace biyu. Zakara in zai cara babu mai masa tsinke, Allah gatan kowa mai bado mai wake, mai shirya mugunta shi ma shawara ya yi sake, wani ya shukar mai bana sai ya girbe wake. Aure babbar bauta ce in an yi a sake, wani ya barci a maraya a ƙauye ya farke, an tsinci mutum bisa kunya to sai ya warke, ko an yi kisa a kadada mutuwa sai Allah ya yi.
Matsayina na babba a gidan nan, kuma ɗan uwa na jini na nagodi. A duk abin da na ja layi a gidan nan, babu wanda ya sai tsallaka shi, tunda girma ne na gaje shi a wajen babban yayanmu mai rasuwa.
Allah ya ji kansa.
Ɗan Juma, da kai za mu fara. Ya kamata ɗan Juma ka yi la'akari da girman dangi, ma'ana namu. Ka gane cewar mu mutane ne masu son haɗa zuri'a da wanda muka san ta inda ya fito. Ba zan tsaya ina jan dogon zance ba saboda yanayi na girma. Ka tattara naka ina ka, ɗan Juma. Ta abin da ka sani na to da mai ma ya zo, ka bar gidan nan.
Abin da yake nufi, kai ka ga ba ɗan uwanmu ba ne, kuma ba mu san ya aka ka zo nan ba. Saboda haka za ka bar gidan nan saboda ba gidanka, kuma daga yau wannan an daina ce man Rabi, a ce man babban yaya. In ma ni na godin za a ce a ta faɗan na godin, amma shi dai a ce ma babban yaya, wannan shine kawai.
Wai wannan ma ce irin magana kuke yi ne? Ai wannan ya zama kamar yankan baya kenan. Don kun ga wanda ya zaunar da shi a gidan babu rayuwarsa, shi yasa kuka samu damar yanke wannan hukuncin?
Kar ki zagan mana dan uwa.
Na godi. Ai bata ma ji komai ba. Baki ji komai ba. Kamata ya ki tsaya ki ji na gama yanke hukunci tukuna. Ke kanki ki ba a hankali. Eh, ki ba a hankali. Yawwa. Gida ba wanda ya isa ya ce gida ba namu ba ne ba. Ke ma kuma za mu duba mu ga yaya kika kasance a gado ke kanki.
Ato.
A taƙaice dai na fahimci cewa cin amana ake so a yi babba.
Amma ai bai kamata a ce an yi wa malam haka ba.
An yi wa malam ko dai an yi ma kai dan Juma. Kai dan Juma.
Gaskiya ba zai yi ba, ai babana ne.
Wannan ma ai iskanci ne da rashin mutunci. To bari ku ji, ba ɗan iskan da ya isa ya sa yaron nan ya bar gidan nan.
Uba ko? Ko da ba mu muka haife ki ba, muna da yanci da iko mu duk abin da muka ga dama akan wannan yarinya. A, ai ba kai take zagi ba. Tana zagin babban yaya ne. Kuma yau ina son in gaya miki, in kina tunanin wannan za ta kare ki, wallahi kin yi kuskure.
Girma ne ya faɗi, girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku marasa mutunci.
Eh, to me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Na ki so ka in yi me da kai, me za a yi da kai?
Mama, ki haƙuri ki kwanta da hankalinki. Zan bar gidan nan. Amma ba zan tafi ba sai tare da iyalina, Bintu. Zan kula da ita. Zan ba ta tufafi, zan ce da ita, zan shayar da ita.
Alhamdulillah. Wato wani hanzari ba gudu ba. Ka san da ni ita kenan na mallaka. Mai gida kuma babu shi. Saboda haka ba za ku tafi ku banni da waɗannan miyagun ba.
Kafa ta kafar ku. Allah ya isa tsakaninmu. Kuma za ku gani.
Ga gida na an ban muku, kuka fiye kyaure. Ku rayu, kar ku mutu.
Mu ba za mu zauna da shi ba. Mutumin da ba mu san daga ina yake ba. Can ma garin nasu ba mu sani ba, laifi yayi ko sata yayi ko ma mai kashe mutane ne, wa ya sani?
Ku haɗo kayan ku.
Ina. Dan Juma, yanda ka zo haka za ka haɗu da su koma.
Cikakken rashin mutunci. Ta DJ. Sannu, sannu, ya haƙuri, sannu.
Mama? Mama? Mama?
Ya haƙuri na.
Ya na gudu ne?
Ina rubutun an karɓo?
Yana kawowa, yana kawowa.
Ta kusa sauka. Ta kusa, ta kusa.
Ta kusa. To.
Sannu, sannu, ya haƙuri.
Mama, koma ki duba, koma ki duba.
To, ta kusa.
To, mama duba ta, duba ta, duba ta.
Insha Allah. To, ka ɗan ƙara haƙuri, insha Allah yanzu za ta sauka, ta kusa.
To.
A karɓo rubutun ɗan Juma.
Wayo! Wayo Allah.
Abin da nake so ku tabbata kun ragargaza, kun mai duka na alatsi na uwan mai ƙarya wanda ko motsi ba zai ƙare ba.
An gama.
Ka san shi idan za ka shigi mutum ba da ka za ka shige shi ba, sai ka tsaya ka yi nazari da kwakwalwarka. Sai aka kuna samun sa kawai ku gama da shi.
Kar ku damu. Da bugi bagiro kuke magana.
Kar fa a samu matsala. Sauran bayani kuma in kun gama kwasa mai.
Ai mu ne matsala, ba damuwa.
Allah shi ne abin godiya. Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu.
Za ka watsake. Ai dan buguwa ya kar wannan ba abin damuwa ba ne. Kar ku damu.
Suwaye ku? Ina ne nan?
Juma.
Wani gida ne wannan? Eh?
Ni ce fa matarka Bintu. Wannan mama ce, wannan kuma wanzan.
Dan wanzan. Mama. Bintu. Suwaye ku? Wani gida ne wannan? Ku gaya min me kawo nan?
Kar ku damu, zai da hayyacinsa.
Ni ban gane me kake nufi ba. Wai suwaye ku? Ni ban san ku ba. A ina nake ni? Ku gaya min mana.
Ba dan Juma. A ƙauyen Marke kake. Wannan Bintu ce matarka bayan fafutukar da aka sha akan soyayyar ku.
Mata? Ni? Yaushe?
Har da ya tsakanin ko sunanta ba a yi ba.
Ya kuma? Sam, ko kaɗan. Kuma ni sunana ba ɗan Juma ba.
Subhanallah.
Ba ɗan Juma, kar ka yi min haka mana. Ka tuna da alƙawarin da kai masa da abin da ka ce.
Wai wa kike magana akai ne? Me alaƙa ta da ke ne? Wace ciki?
Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. Mun yi aure har mun haihu da kai.
Gaskiya ban san komai game da wani abin da kike faɗa ba. Ni ku yi haƙuri Allah ku bani, ni gida zan tafi. Zan tafi gida.
Ka Juma, kar ka yi min haka. In ka tafi ka bar ni a zan yi.
Bawan Allah, ko da za ka tafi, ka bari ka ɗan kwana biyu mana lokacin ka da hayyacinka, ko?
Ne wanzan. Kai haƙuri.
Ni fa gaskiya duk abin da kuke faɗa na kasa fahimta. Saboda ban san komai a kai ba.
Mun yadda baka san komai a kai ba. Amma kuma muna so ka yadda cewa duk abin da muka faɗa ma shine gaskiya. Don haka ka yadda da abin da muka ce.
Yanzu idan na yadda ya wadatar da ku?
Kwarai da gaske. Domin ko yadda taka ta za ta fitar da ita daga cikin damuwar da take ciki. Domin ko ita ta daɗe tana juriya da kai.
Juriya kuma?
Kwarai da gaske.
Mu dama mun san akwai ranar da za ta zo wacce za ka nuna halinka, halinka na butulci.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Wannan kuma su waye?
Au, ba gane ko suwaye ba? To mu ne ka wannan ita wannan yarinya. Kaga wannan halin ƙarya da munafuncin da ka shiga, ka fito mana sak mu gane ka.
Kai, malam ka dawo hayyacinka in ka kin za mu su burbuɗe ka a gidan nan wallahi.
Haba da Allah, wa me yake damun ku ne? Muna wancan gidan da kuka ɗora wa ido kuka ƙwallafa wa rai mun baro muku. Wanda nan kuma ku biyo mu ku dinga neman ku ci zarafin mu. Me haka?
Da ganin ku dai, ko ma dai su waye ku, na san cewa kun zo ku yi cin mutunci ne. Amma ya kamata ku san cewa ba ku fi ƙarfin hukuma ba, don za ta iya maganin ku.
Ai fahimta muka yi matuƙar kana tare da Bintu to babu zaman lafiya. Kuma labari ya samu shine abin da ya sa mu ma da muka samu labari zai gudu muka shiga wannan yanayin. Ina za ka?
A ka sani ko dukan mu zai yi? A ka sani.
Kai! Kai!
Kai, kai, kai! Ina za ka je haka? Ka shigo mutane ba sallama, ka shige gida sai kike. Lallai. Dawo nan.
Kai zan yi wa wannan tambayar, waye kai? Har da za ka yi wannan tambayar.
Gane ne ka kamata ka tambaya waye ne. Ka shigo gida na sannan kai mun wannan magana? Da Allah malam, da Allah fita. Kai, kai, da Allah tsaya, kai. Da Allah yi na.
Me kake min kiran kare ne?
Me gadi! Me gadi! Haba da Allah. Sai ka kai, dala ka fita, fita da shi. Na zaka. Fita da shi da Allah. Fita, fita da shi, fita.
Wannan kukan da kike yi ba shi da fa'ida, Khadija. Ki haƙuri. Daga ni haku gaba ɗaya a ruɗe miki. Abin da nake ganin yafi yanzu shine mu ba wa juna labarin abin da ya faru bayan rabuwa.
Wannan gaskiya. Wannan shine abin da ya fi dacewa da. Ni ne mijinka. Ma'ana, ni na aure Khadija. Shekaran mu ɗaya da watanni da yin aure a yanzu.
Wannan haka yake. Mu ma shaida ne. Kamar yadda muka shaida auren Hadiza da Abdallah da suka yi. Don haka muna so mu ji dukkan abin da ya faru daga gare ku.
Ni dai a cin Abdullahi ya mutu. Amma ina ji a cikin jikina Abdullahi bai mutu ba. Amma babu yanda zan yi. Tunda zahiri ya riga ya nuna babu kai, babu yanda zan yi. Gidan nan ya yi kyau.
Ko?
Sosai.
To shi kenan, ki zo mu shiga, kika kuma da dum ɗinki ga kicin ɗinki. Kin ga kan gurin ko? To sai kuma nan.
To.
Ga ɗakin ki.
To fa abu ɗin ɗin kishiya daga maka. Ka ce duk an zuba su furniture sun kuma da kuma.
Ƙwarai.
Kai amma ya yi kyau.
Ai na gaya miki, idan dai na samu walwala, to kuma kun samu. Ya fi na da ko?
Ya fi sosai kaga kyan gidan nan kuwa.
To, zo mu je kewaye ki sauran. Kin ga kicin ɗinki ba? Ga abubuwa duk ba wannan suna cikin leda. Wallahi. Ai na gaya miki. Mu je ta buga can ɗaya gefen ko? Da mun sha abinci ba. Eh? ‘Yar baba. Suna ta muku musamman. Me ba?
Rayuwar farin ciki muka riga yi tun daga lokacin da muke zaune a Kaduna har zuwa lokacin da muka dawo Kano. Mun kasance cikin walwala da annashuwa koyaushe har zuwa wata rana. Ina ganin gobe zan je lafiya.
Lafiya kuma, me za ka je kai?
Akwai wata kwangila da na baki labarin na yi kwanakin baya. Cek ɗin ya fito. To ina so in bi baya.
Allah sarki, dole mu gode maka.
Godiya kuma? Saboda me za ku gode mu?
Saboda kai zaɓi ne a gare mu daga Allah, kuma kai ne madubinmu da muke kalla muke jin daɗi. Kuma duk macen da ta same ka ta yi dace a duniya. Duk wannan abin fa da kake saboda mu kake yin shi.
Ya kamata ki fahimci wani abu da nake nanata miki kullum. Ku ne farin ciki na. Idan babu ku, duniya gaba ɗaya duhu za ta yi min. Ku ne duniya ta. Duk wata fafutuka da nake yi, ina yi ne saboda ga kuna cikin farin ciki da walwala. Ina so kullum in ga ku cikin farin ciki.
To Allah kai mu gobe lafiya.
Eh, ni naki ne har abada ke zan riƙe. Uwar gida ta amarya daga ke ba daɗi.
Ni taka ce har abada kai zan riƙe. Ni uwar gida ni amarya daga ni ba da ni.
Uwar gida ke amarya ke ce guda ɗaya, guda ɗaya. Zama da ke nai ta buri a cikin duniya, duniya. Mai halin ƙwarai baki yin wasa a wajen biya, wajen biya. Alfahari da ke zan yi ko a ina nake.
Ka zama bango majingina ta mai tare da kar na faɗi. Ka zama bargo abin rufa da kai kaɗai nake taɗi. In kira ka jigon farin ciki na yi addu'a gare ka buɗe. Ka zama rumfa rana da ruwa jikin ka zan fake.
Mace ta gari zan kira ki tun da baki sa na yi zubar hawaye. Babu haɗari kan auren ki tun da dai baki bin zagar kawaye. Na yi alfahari da zaman auren mutum da mun samu albarkar iyaye. Da ni da ke mutuƙa raba haka nan muke.
Hankali na ya zama kwance a ɗaki, na zamo kamar sarauniya mai mulki, wanda damuwa a zuci sai dai shauƙi, babu wanda zai taɓa da matar zaki, roƙo nake, Allah ka tsare ni ɗaukar haki. Ya zamo fagen mabiyayya a ce mini na zake.
Ni taka ce har abada ke zan riƙe. Ni uwar gida ta amarya daga ke ba daɗi.
Bayan na farfaɗo, sai na tsinci kaina a wani ƙauye. Wasu mutane suna zagaye da ni. Suke gaya min cewa wai na kai shekara 3 na tare da su. Har na yi aure, na ma samu haihuwa. Amma ban yadda ba. Kawai sai na gaba abin da ya dace in yi illa in dawo nan gida. Shi ne na taho gida. Hakika sai da na zo na tabbatar da cewa magana da suka faɗa ba ƙarya ba ne. Na kai shekara 3.
Bayan tafiya. Kwana biyu, na kiran wayarka a kashe. Na kira can kamfanin na kuma suka ce min baka zo ba. Na kira gida ma aka ce min baka zo ba. Gaba ɗaya hankali na ya tashi. Na gigice na rasa inda zan sa rayuwata. Me gadi! Me gadi! Me gadi!
Na dajiya.
Ya ake ciki? Har yanzu ba labarin Alhaji?
Wallahi babu labari Hajiya. Yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga, dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Dan Allah ka je ka faɗa a gidan rediyo ko kuma gidan talabijin, dan Allah dai a sassaka. Ka taimaka min ko wani ya gan shi.
To Hajiya. Allah ya bayyana.
Me gadi, lafiya kake kuka? Kai magana mana.
An samu mota Alhaji.
Yana ina? Ina yake? Dan Allah ka kai ni wajen. Ba ka gaya mishi kullum jiransa nake da wasu nake jira ba. Ina yake? Kan magana, yana ina?
An samu motarsa a cikin ruwa. Motar ta yi raga-raga. Wannan shine ake ba da tabbacin Alhaji ya rasu.
A'a.
Ka
Ni cikin tashin hankali da damuwa. Kullum ina tunanin za ka dawo, kuma kullum ina kwaɗayin ganin ka. Ashe lokaci bai yi ba. Shi ne na samu inda Larai.
Abdallah ɗan uwana ne, kamar yadda kika sani mu biyu rak muka rige. Gashi mutuwa ta zo ta ɗauki Abdallah, don haka ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara.
Anti, ina ji a jikina. Ina ji a jikina kamar Abdallah zai dawo. Haka nake ji.
Abdallah ai ba zai dawo ba, kamar yadda kika sani duk wanda ya mutu baya dawowa. Saboda haka ita mutuwa da sanda ta zo ɗauka ba ta la'anta na kusa da shi, sai dai ta ɗauke shi. Saboda haka Abdallah abin da ya kamata mishi sai addu'a. Kuma zamanki a haka ba shi da amfani. Don haka ki yi haƙuri ki yi aure.
Aure kuma? To yanzu idan ne aure, wa zai riƙe min ‘ya'yana?
Idan wanda kika aura ba zai riƙe su ba, ni zan riƙe su. Duk abin da Abdallah ya haifa kamar ni na haife su. Saboda haka zan ɗauke su, in riƙe su har bayan raina.
Shikenan ba matsala, zan yi shawara.
Allah ya ji kan Abdallah.
Wannan haka yake. Kuma mun zauna lafiya da ita har ‘ya'yanta. A yanzu maganar da muke sun je Kaduna hutu gurin kakarsu, shirin ɗauko su ake.
To ai wannan abun abu da yake. Musamman da yake dukkanmu nan masana ne na addinin Musulunci da kuma na zamani. Dangane da auren Khadija da Haruna da kuma tsohon mijinta da ya dawo ya shiga cikin. Dole sai dai ita Khadija ta zaɓi wanda ta zauna da shi. Abdallah ne ko kuma shi Haruna.
Khadija da Abdallah masoya ne da suka daɗe suna son junansu. Kuma gashi har Allah ya sa akwai ƙaruwa a tsakaninsu. Ina ganin wannan hikimar Ubangiji ce da ya sa ba mu samu ƙaruwa ne da ita ba. Babu wanda ya dace ya zauna da Khadija sai kai Abdallah, domin kai ne maso, kai ne.
Ina da magana. Magana da suka gaya min a ƙauyen nan cewa ina da mata har kuma mun samu haihuwa tare da ita. A dalilin haka gaskiya ina so in je ƙauyen. Ina son kuma akwai sauran rana a kaba.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muje. Muje. Ai Ba ku ba ku ba mu.
Ki fita mana.
Kar ko ina ku ga mu Kar ma ku nuna kun san mu.
Ku ki tafi.
Mun rabu da ku har abada.
Haba Rabe. Haba Rabe, gidan duniya dai gashi nan mun ban muku. Ku kafi ya kyaure.
Mu fa ba wa'azi muka ce ki mana ba, ku kama hanya ku tafi. Shine kawai.
Batta, kin ganki? Ki ta zance kamar ƴan maroƙa. Dan Juma.
Muhammadu Rasulullah.
A'a, Alhaji Abdullahi nake. Abdullahi kuma ba ɗan Juma ba? Attajiri ne ni a birni. Ban mamaki. Wato, ina tafiya ne a hanya. Zan yi tafiya sai na yi haɗari. Sakamakon haka kuma na samu matsala, tunani na ya gushe. To wannan dukan da wasu suka yi min shi ne dawo da ni cikin hayyaci. Na zo na rayu da komawa ta da na gida shi ne tabbatar min da haka. A can kuma ina da mata da iyali da yaya.
Allah alhaku ya zahara.
Amma na dawo ne in gaya muku cewa har yanzu Na amince da Bintu matata ce, amma zan ɗauke ta da ita da mahaifiyarta in tafi da su birni mu je mu ci gaba da rayuwa can.
Yanzu kai Abdullahi mutum kai mai yafiya ne ko?
Ka ji yaran arziki. Ga matarka nan.
Eh, amma a matsayin ku na dangi ba zan ƙyale ku ba. Zan so ku je ku san asali na, ku san inda nake, ku ga muhalli na. Saboda zumunci ai ba zai yanke ba.
Sai dai kuma Alhaji wani hanzari ba gudu ba. Kai yanzu ka ɗauki wa'annan mutanen ka kai su inda kake.
Duba, duba, haba, mama.
Saboda yanzu mu koma cikin gida.
Haba. Bismillah, bismillah. Ayi ƙoƙari a kama ruwa ya sha. Shi yasa na ce kar ku tafi inda za ku je ɗin nan. Ayi ta cewa ku zauna a gida ku kuna ki ɗau yarinya kina ta yawo ta yawo gida. Gari.
Bintu je ga shiga gida.
Mijin
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara ran tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban ƙasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana.
Anya ba zan zagawa kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki. Wanda bai san me yake ba.
Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Dalla gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin ai bana gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dat.
Maƙaryaci.
Haba ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, ya nake jin kukan akuya?
Ƙarya yake, ina mai gini.
Kaji zuƙi ta mai gandun ƙarya daga taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Na actually ni dai zan karanta Injil.
Injil?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bai irin gudun mota kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M. Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak.
Kai da kai kai da wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwana da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi in da shi kasuwa an karɓi kuɗi.
Kaiwa Allah, kaiwa Allah, kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari, in kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana share zufa? Lawal akwai AC a wajen.
Kin manta daga inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Ɗinka ya kama 40,000.
Eh? Nawa?
Wani irin suna za mu samu a jikin receipt na?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M. Kumo.
Na'am. Dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya ce za ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Burnewa. Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara.
Matuƙar nagarta. Fari da aure kirke ya zama bauta. Hankali ki yanzu mutane ɗan adam shi ne suka kiwo.
Dawo dawo.
Jiya jiya nan aka ɗaura aurenka da Zinatu. To ina so ka shirya domin nan da awa ɗaya wani auren zai hau kanka.
Jiya fa anti ta tare a gidan mijinta, kuma a ce yau ni ma in koma in zauna a matsayin matarsa.
Ki fita a hanyar mijina. Kar ki yi tunanin cewa ke yar uwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. In dai akan Abdul ne, to kowa zan iya shata masa layi wallahi.
Ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu, amma ba za a yi ta dawo dawo ba.
Abba zan mutu wallahi Abba.
Akan mu bar yarinyar nan ta mutu, wallahi duk matakin da za mu ɗauka dole ne mu nemi mafita, ko da duniya za ta yi mana dariya.
Dawo dawo. Dawo dawo. Shirin Kabugawa Productions.
Yar uwata Farida, kar ki bari ciwon san Abdul ya zama a jalina. Ki tausaya mu. Tunda aka haife ki, ban taɓa neman wani abu a wajen ki na rasa ba.
Wallahi anti, ni ma ina son sa. Kuma ba na son rabuwa da shi. Amma
ko dan kan na mutu, ko dan ɗan da ke cikin cikina, ko dan farin cikin iyayenmu, za ki tausaya min Farida.
Me yasa kika saki hannuna? Idan Allah ki miƙo hannunki, ki sake riƙe ni. Tun ina ƙarama kike riƙe da hannuna, baki taɓa saki ba sai yau.
Kin nuna min cewa rayuwar 'yar uwarki ta fita wa rayuwar muhimmanci.
Duk wanda ya tsiratar da ran mutum ɗaya, tamkar ya tsiratar da rayukan mutanen duniya ne baki ɗaya. Ko ba kai ba ne ka karantar da ni wannan karatun? Yanzu lokacin amfanin yayi, kake so ka hana ni?
Dawo dawo. Dawo dawo.
Wallahi zan kashe ka.
Za ki kashe ni?
Zan kashe ka. Zan kashe ka. Zan kashe ka.
Dawo dawo. Dawo dawo. Dawo dawo.
Gudu a duhu.
Ke ina za ki yanzu?
Gurin 'yan wasan Hausa za ki?
Ai ya zama dole mu neme su duk inda suke.
Na zama mata kamar uwa kamar uba, sannan kuma na yi wani ƙuduri a raina.
Ta yaya za ka yanke wannan irin babban hukunci?
Su ma 'yan wasan Hausan dai ba su da dai lissafi.
Gudu a duhu.
Ku ɗauka na yafe muku ni dan na yi kuka. Wallahi ban yafe muku ba.
Ba laifi kika yi ba.
Su waye wa laifi? Da za su bi shi aikata mai haka.
Ni da suka zo suka yi min a nan ba dan Allah ya sa ina da jarumta na kaddamar musu.
Ke kika kashe shi?
Kai ne. Ni kuma?
Zo ka nuna musu yadda muka yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To succeed in their mission, they must identify themselves with a man belonging to the underworld. Gudu a duhu.
Ai na ka samu kuɗi.
Ni ɓarawo ne.
Ɓarawo.
Wani ɓarawo ne zai zo wajen nan sata bayan ga kunan ku ne manyan ɓarayin?
A wannan washi ne bulayi bara a kubai ɗin da ake faɗa.
Gudu a Duhu. Special presentation from Kamfa Motion Pictures. Gudu a Duhu.
Sir, this is our breakdown budget.
Wai wace rana ne?
Juma'a.
Ba na taɓa littafi da biro.
Ana Juma'a?
Ah! Sai ka ƙure ni?
Gudu a Duhu. And now they are in terribly dangerous situation. Gudu a Duhu.
Sumi? Wace ce Sumi kuma?
Gudu a Duhu, wanted by the underworld don for so many reasons. Find out the reasons, what transpires, and the aftermath in this highly conflicting movie. Gudu a Duhu.
Akwai wata magana da nake son in gaya miki wadda take cikin zuciyata.
Kai da Allah, Allah, ba zo wannan magana ba tukunna.
Tabbas in ya zo wurin nan sai ya raina kansa, don watakila ma hammarinsa zan iya yi.
Me yasa kika tsane shi haka?
Story and screenplay Yakubu Inuwa AIK. Official trailer Abdulaziz AZ. Co-producer AY Martin Ko. Gudu a Duhu.
Ya Habib ne fa ya rasu ba Adams.
Adams ya riga Habib rasuwa.
To me yasa ya kashe kansa? Har yanzu 'yan sanda sun kasa gano su waye suka aikata mishi wannan abu.
Executive producer Kawu Muhammad.
Mace biyu, mijin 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 mace biyu. Ka lura wa za ya far maka, Rabbana zai tsaya maka, tunda shi ke kare maka, ko ina shi ya isar maka. Arziki da girma da ɗaukaka, Rabbi Allah shi ne ya yi maka, sutura da shi ya saka maka, ga wasu nan wai za su cire maka, san zuciya da san ɗaukaka.
Rayuwar farin ciki muka riga yi tun daga lokacin da muke zaune a Kaduna har zuwa lokacin da muka dawo Kano. Mun kasance cikin walwala da annashuwa koyaushe har zuwa wata rana. Ina ganin gobe zan je lafiya.
Lafiya kuma me za ka je kai?
Akwai wata kwangila da na baki labarin na yi kwanakin baya. Cek ɗin ya fito. To ina so in bi baya.
Allah sarki, dole mu gode maka.
Godiya kuma? Saboda me za ku gode mu?
Saboda kai zaɓi ne a gare mu daga Allah, kuma kai ne madubinmu da muke kalla muke jin daɗi. Kuma duk macen da ta same ka ta yi dace a duniya. Duk wannan abin fa da kake saboda mu kake yin shi.
Ya kamata ki fahimci wani abu da nake nanata miki kullum. Ku ne farin ciki na. Idan ba ku duniya gaba ɗaya duhu za ta yi min. Ku ne duniya ta. Duk wata fafutuka da nake yi, ina yi ne saboda ga kuna cikin farin ciki da walwala. Ina so kullum in ga ku cikin farin ciki.
To Allah kai mu gobe lafiya.
Eh, ni naki ne har abada ke zan riƙe. Uwar gida ta amarya daga ke ba daɗi.
Ni taka ce har abada kai zan riƙe. Ni uwar gida ni amarya daga ni ba daɗi.
Uwar gida ke amarya ke ce guda ɗaya, guda ɗaya. Zama da ke nai ta buri a cikin duniya, duniya. Mai halin ƙwarai ba ki yin wasa a wajen biya.
Miya alfahari da ke zan yi ko a ina nake.
Ka zama bango majingina ta mai tare da kar na faɗi. Ka zama bargo abin rufa da kai kaɗai nake taɗi. In kira ka jigon farin ciki na yi addu'a gare ka buɗe. Ka zama rumfa rana da ruwa jikin ka zan fake.
Mace ta gari zan kira ki tun da baki sa na yi zubar hawaye. Babu haɗari kan auren ki tun da dai baki bin zagar kawaye. Na yi alfahari da zaman auren mutum da mun samu albarkar iyaye. Da ni da ke mutuƙa raba haka nan muke.
Hankali na ya zama kwance a ɗaki, na zamo kamar sarauniya mai mulki, wanda damuwa a zuci sai dai shauƙi, babu wanda zai taɓa da matar zaki, roƙo nake, Allah ka tsare ni ɗaukar haki. Ya zamo fagen ma biyayya a ce mini na zake.
Ni taka ce har abada ke zan riƙe. Ni uwar gida ta amarya daga ni ba daɗi.
Bayan na farfaɗo, sai na tsinci kaina a wani ƙauye, wasu mutane suna zagaye da ni. Suke gaya min cewa wai na kai shekara 3 na tare da su. Har na yi aure, na ma samu haihuwa. Amma ban yadda ba. Kawai sai na gaba abin da ya dace in yi illa in dawo nan gida. Shi ne na taho gida. Hakika sai da na zo na tabbatar da cewa magana da suka faɗa ba ƙarya ba ne. Na kai shekara 3.
Bayan tafiya. Kwana biyu, na dinga kiran wayarka a kashe. Na kira can kamfanin na kuma suka ce in ba.
Kana so ka kashe ni koko? Your directive sai labai. Put me fire and put you order. Fire! Fire!
Ladan Noma.
Zan kore ku yanzu.
Sack them all.
Blessed with a beautiful and classy wife, having wealth and influence, a man surrounds himself with so much protocol. A cook Chauffeur, security guard, personal assistant, et al.
A guri fa za ku yi, Allah ya mayar.
Ah, baka nemi zaman lafiya ba fa. Samuel, Samuel. Wannan kamar rashin hankali ne. Ka tashi mutum kuma ka rube shi, ka hana shi magana.
Ladan Noma.
A 1845 je Ingila, baba ne ya kashi baban ka bai duniya ba.
Ladan Noma.
Kana da mata?
Gauro ne ni, I am a bachelor. Ga amarya ga ango. Amarya ga ango, ga amarya ga ango.
Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma. Faded Production presents yet another wacky comedy. Ladan Noma.
Lada ya yi lada a mai sikin yi gata. Bikin zuwa an kaɗe da bai suwawa. Yau amarya ca ɗinki su o sai da man da o. Sa amarya a sha zuma su kuɗa sai kunin gyaɗa. Wadda ba ta da naira, ke kwa baki da naira. Idan kwa baki da naira a ja baya, yau bikin mu da naira 'yan mata.
Ladan Noma, starring the delectable Juliet Ibrahim, first time in a Kannywood movie, alongside Rabiu Doshi, Halima Atete, Rabiu Rikadawa, Mikael Ibn Hassan, Suleiman Bosho, Baban Chinedu, and others. Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma.
Yau zan nuna maka ni nake iko da kai, ba kai kake iko da ni. Sai na raba kanka.
Allah ya isa ban yafe miki. Ina cikin fushin Allah ya isa ban yafe.
Wannan ma ya zance ne a sauke wa mutum nauyi ya mutu, wallahi tallahi aka wasa zan kyatta a shana. Tashi da kowa.
Ladan Noma, an Uzi concept movie. Ladan Noma, written by Awal B. Yakasai. Co-produced by Nazir Danhajiya. Ladan Noma. Ladan Noma. Produced by Abba Miko Yakasai and directed by Mr. Dimage.
Duk an ci amana da cin amana ƙarya ne.
My sweet.
Ladan Noma, get set to crack your ribs again with this comic crapper.
Mijin mace biyu, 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 mijin mace biyu. Zakara in zai cara babu mai masa tsinke, Allah gatan kuwa mai bado mai wake, mai shirya mugunta shi ma shawara ya yi sake, wani ya shukar mai bana sai ya girbe wake. Aure babbar bauta ce in an yi a sake, wani ya barci a maraya a ƙauye ya farke, an tsinci mutum bisa kunya to sai ya warke, ko an yi kisa a kadada mutuwa sai Allah ya yi.
Matsayina na babba a gidan nan, kuma ɗan uwa na jini na nagodi. A duk abin da na ja layi a gidan nan, babu wanda ya sai tsallaka shi, tunda girma ne na gaje shi a wajen babban yayanmu mai rasuwa.
Allah ya ji kansa.
Dan Juma, da kai za mu fara. Ya kamata Dan Juma ka yi la'akari da girman dangi, ma'ana namu. Ka gane cewar mu mutane ne masu son haɗa zuri'a da wanda muka san ta inda ya fito. Ba zan tsaya ina jan dogon zance ba saboda yanayi na girma. Ka tattara naka ina ka, Dan Juma. Ta abin da ka sani na to da mai ma ya zo, ka bar gidan nan.
Abin da yake nufi, kai ka ga ba dan uwanmu ba ne, kuma ba mu san ya aka ka zo nan ba. Saboda haka za ka bar gidan nan saboda ba gidanka, kuma daga yau wannan an daina ce man Rabi, a ce ma babban yaya. In ma ni na godin za a ce a ta faɗan na godin, amma shi dai a ce ma babban yaya, wannan shine kawai.
Wai wannan ma ce irin magana kuke yi ne? Ai wannan ya zama kamar yankan baya kenan. Don kun ga wanda ya zaunar da shi a gidan babu rayuwarsa, shi yasa kuka samu damar yanke wannan hukuncin?
Kar ki zagan mana dan uwa.
Na godi. Ai bata ma ji komai ba. Baki ji komai ba. Kamata ya ki tsaya ki ji na gama yanke hukunci tukuna. Ke kanki ki ba a hankali. Eh, ki ba a hankali. Yawwa. Gida ba wanda ya isa ya ce gida ba namu ba ne ba. Ke ma kuma za mu duba mu ga yaya kika kasance a gado ke kanki.
Ato.
A taƙaice dai na fahimci cewa cin amana ake so a yi babba. Amma ai bai kamata a ce an yi wa malam haka ba.
An yi wa malam ko dai an yi ma kai Dan Juma. Kai Dan Juma.
Gaskiya ba zai yi ba, ai babana ne.
Wannan ma ai iskanci ne da rashin mutunci. To bari ku ji, ba ɗan iskan da ya isa ya sa yaron nan ya bar gidan nan.
Uba ko? Ko da ba mu muka haife ki ba, muna da yanci da iko mu duk abin da muka dama akan wannan yarinya. A, ai ba kai take zagi ba. Tana zagin babban yaya ne. Kuma yau ina son in gaya miki, in kina tunanin wannan za ta kare ki, wallahi kin yi kuskure.
Girma ne ya faɗi, girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku marasa mutunci.
Eh, to me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Na ki so ka in yi me da kai, me za a yi da kai?
Mama, ki haƙuri ki kwanta da hankalinki. Zan bar gidan nan. Amma ba zan tafi ba sai tare da iyalina, Bintu. Zan kula da ita. Zan ba ta tufafi, zan ce da ita, zan shayar da ita.
Alhamdulillah. Wato wani hanzari ba gudu ba. Ka san da ni ita kenan na mallaka. Mai gida kuma babu shi. Saboda haka ba za ku tafi ku banni da waɗannan miyagun ba.
Kafa ta kafar ku. Allah ya isa tsakaninmu. Kuma za ku gani.
Ga gida na an ba muku, kuka fiye kyaure. Ku rayu, kar ku mutu.
Mu ba za mu zauna da shi ba. Mutumin da ba mu san daga ina yake ba. Can ma garin nasu ba mu sani ba, laifi yayi ko sata yayi ko ma mai kashe mutane ne, wa ya sani?
Ku haɗo kayan ku.
Ina. Dan Juma, yanda ka zo haka za ka haɗu da su koma.
Cikakken rashin mutunci. Taɓijan. Sannu, sannu, ya haƙuri, sannu.
Mama? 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 Ya na gudu ne?
Ina rubutun an karɓo?
Yana kawowa, yana kawowa.
Ta kusa sauka. Ta kusa, ta kusa. Sannu, sannu, ya haƙuri.
Mama, koma ki duba, koma ki duba.
Ta kusa. Insha Allah.
Duba ta, duba ta.
To, kaɗan ƙara haƙuri, insha Allah yanzu za ta sauka, ta kusa. A karɓo rubutun ɗan Juma.
Wayo! Wayo Allah.
Abin da nake so ku tabbata kun ragargaza, kun mai duka na alatsi na uwan mai ƙarya wanda ko motsi ba zai ƙare ba.
An gama.
Ka san shi idan za ka shigi mutum ba da ka za ka shige shi ba, sai ka tsaya ka yi nazari da kwakwalwarka. Sai ka Kuna samun sa kawai ku gama da shi.
Kar ku damu, da bugi bagiro kuke magana.
Kar fa a samu matsala. Sauran bayani kuma in kun gama kwasa.
Ai mu ne matsala, ba damuwa.
Allah shi ne abin godiya. Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu.
Za ka watsake. Ai dan buguwa ya kar wannan ba abin damuwa ba ne. Kar ku damu.
Suwaye ku? Ina ne nan?
Juma.
Wani gida ne wannan? Eh?
Ni ce fa matarka Bintu. Wannan mama ce, wannan kuma wanzan.
Dan wanzan. Mama. Bintu. Suwaye ku? Wani gida ne wannan? Ku gaya min me kawo nan?
Kar ku damu, zai da hayyacinsa.
Ni ban gane me kake nufi ba. Wai suwaye ku? Ni ban san ku ba. A ina nake ni? Ku gaya min mana.
Ba dan Juma. A ƙauyen Marke kake. Wannan Bintu ce matarka bayan fafutukar da aka sha akan soyayyar ku.
Mata? Ni? Yaushe?
Har da ya tsakaninku ko sunanta ba a yi ba.
Ya kuma? Sam, ko kaɗan. Kuma ni sunana ba ɗan Juma ba.
Subhanallah.
Ba ɗan Juma, kar ka yi min haka mana. Ka tuna da alƙawarin da kai masa da abin da ka ce.
Wai wa kike magana akan ni? Me alaƙa ta da ke ne? Wace ciki?
Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. Mun yi aure har mun haihu da kai.
Gaskiya ban san komai game da wani abin da kike faɗa ba. Ni ku yi haƙuri Allah ku bani ni gida zan tafi. Zan tafi gida.
Ka Juma, kar ka yi min haka. In ka tafi ka bar ni a zan yi.
Bawan Allah, ko da za ka tafi, ka bari ka ɗan kwana biyu mana lokacin ka da hayyacinka, ko?
Ne wanzan. Kai haƙuri.
Ni fa gaskiya duk abin da kuke faɗa na Kasa fahimta. Saboda ban san komai a kai ba.
Mun yadda baka san komai a kai ba. Amma kuma muna so ka yadda cewa duk abin da muka faɗa ma shine gaskiya. Don haka ka yadda da abin da muka ce.
Yanzu idan na yadda ya wadatar da ku?
Kwarai da gaske, domin ko yadda taka ta za ta fitar da ita daga cikin damuwa da take ciki, domin ko ita ta daɗe tana juriya da kai.
Juriya kuma?
Kwarai da gaske.
Mu dama mun san akwai ranar da za ta zo wacce za ka nuna halinka, halinka na butulci.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Wannan kuma su waye?
Au, ba gane ko suwaye ba? To mu ne kawunnan ita wannan yarinya. Kaga wannan halin ƙarya da munafuncin da ka shiga, ka fito mana sak mu gane ka.
Kai, malam, ka dawo hayyacinka, in ka kin za mu suburbuɗe ka a gidan nan wallahi.
Haba da Allah, wa me yake damun ku ne? Muna wancan gidan da kuka ɗora wa ido kuka ƙwallafa wa rai mun baro muku. Wanda nan kuma ku biyo mu ku dinga neman ku ci zarafin mu. Me haka?
Da ganin ku dai, ko ma dai su waye ku, na san cewa kun zo ku yi cin mutunci ne. Amma ya kamata ku san cewa ba ku fi ƙarfin hukuma ba, don za ta iya maganin ku.
Ai fahimta muka yi, matuƙar kana tare da Bintu to babu zaman lafiya. Kuma labari ya samu shine abin da ya sa mu ma da muka samu labari zai gudu muka shiga wannan yanayin. Ina za ka?
A ka sani ko dukan mu zai yi? A ka sani.
Kai! Kai!
Kai, kai, kai! Ina za ka je haka? Ka shigo mutane ba sallama, ka shige gida sai kike. Allah dawo nan.
Kai zan yi wa wannan tambayar, waye kai? Har da za ka yi wa wannan tambayar.
Ban gane ne ka kamata ka tambaya waye ne. Ka shigo gida na sannan ka yi min wannan magana? Da Allah malam, da Allah fita. Kai, kai, da Allah tsaya, kai. Da Allah yi nan.
Da kake min kiran kare ne?
Me gadi! Me gadi! Haba da Allah. Kai, da Allah, ka fita, fita da wuce. Na za ka. Fita da shi da Allah. Fita, fita da shi, fita.
Wannan kukan da kike yi ba shi da fa'ida, Khadija. Ki haƙuri. Daga ni haku gaba ɗaya a ruɗe miki. Abin da nake ganin yafi yanzu shine mu ba wa juna labarin abin da ya faru bayan rabuwa.
Wannan gaskiya. Wannan shine abin da ya fi dacewa da. Ni ne mijinka. Ma'ana, ni na aure Khadija. Shekaran mu ɗaya da watanni da yin aure a yanzu.
Wannan haka yake. Mu ma shaida ne. Kamar yadda muka shaida auren Hadiza da Abdallah da suka yi. Don haka muna so mu ji dukkan abin da ya faru daga gare ku.
Ni dai an ce Abdullahi ya mutu. Amma ina ji a cikin jikina Abdullahi bai mutu ba.
Amma babu yanda zan yi. Tunda zahiri ya riga ya nuna babu kai, babu yanda zan yi. Gidan nan ya yi kyau.
Ko?
Sosai.
To shi kenan, ki zo mu shiga, kika kuma da don ɗinki ga kicin ɗinki. Kin ga kan gurin ko? To sai kuma nan.
To.
Ga ɗakin ki.
To fa abu ɗin da muke shi ya riga maka. Ka ce duk an zuba su furniture sun kuma da kuma.
Ƙwarai.
Kai amma ya yi kyau.
Ai na gaya miki, idan dai na samu walwala, to kuma kun samu. Ya fi na da ko?
Ya fi sosai, kaga kyan gidan nan kuwa.
To zo mu je kewaye ki. Shiga kicin ɗinki ba? Ga abubuwa duk ba wannan suna cikin leda. Wallahi. Ai na gaya miki. Mu je ta buga can ɗaya gefen ko?
Da mun sha abinci ba. Eh? ‘Yar baba. Suna ta muku musamman. Me ba?
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara, yara su tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban kasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana.
Anya ba zan zagawa kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki.
Ai ba Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Wanda bai san me yake ba. Yalla gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin ai ba na gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dad.
Maƙaryaci.
Haba ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, ya nake jin kukan akuya?
Ƙarya yake, ina mai dile.
Kaji zuƙi ta mai gandun ƙarya daga taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Na actually ni dai zan karanta Injil.
Injil?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bayanin gudun mota kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak.
Kai, kai, wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwa na da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi kai da shi kasuwa in karɓi kuɗi.
Kaiwa Allah, kaiwa Allah, kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari. In kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana shaga zufa? Na yara akwai AC a wajen.
Kin manta daga inda nake ne, a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Kuɗinka ya kama 40,000.
Eh? Nawa?
Wani irin suna za mu samu a jikin receipt na?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M. Kumo.
Na'am. Dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya tana ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Burnewa. Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara.
Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai kiga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe yana gani na sai fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa yana gani na nan ma sai fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba?
Kisan kisan.
Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda zan in fassara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jininsa ne, shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da kare na kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan.
Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka, baya son damuwarka. Nabi, ba ka gani yadda abokanka suke yi da iyayensu ne?
Abba, in na girma zan kai ka Maka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada.
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan.
Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa. Katafaren kamfanin da ya ƙware kan shirya fina-finan Hausa, wato Ɗan Hajiya Film Production. Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya, Nazir Ɗan Hajiya ke gabatar muku da fim ɗin
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan hutu.
Na gaya miki matsalar da ke damun yaron na a ƙwaƙwalwarsa take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje aje a mai magani.
Ciwon ƙwaƙwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Suke
Bari in gaya maka wata magana.
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan. Maji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji.
Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi.
Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili.
Kisan Hutu, labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru Ɗan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira.
Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba.
Gaskiyar ko kashe ka.
Ka kashe ni Nabil? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni. Ka ci gaba da taɓa ni.
Kisan Hutu, shirin Naziru Ɗan Hajiya.
Zan canza ma ne, kai ya dace ka zama ku.
Wajen hajiya za ka sha miyar kainuwa. Magida a wannan mutum lokacin da ya zo sai muka yi tunani idan dare ya yi zai zo ya cuta da kai. Shi Muka kure shi ya faɗa.
Ashe kuna da ɗaban su ne. Kaga shi kaɗai gashi akan dan babu mai kamar babu, dan baba mai kamar baba.
Will you marry me, Sanene?
Mari fa kika ce.
Yes. Will you marry me?
Kin san hannun mu fa hannu ne na mutu.